ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama makasudin zuwan mu nan ba shi ne jawabi ba, wato mun zo ziyara ne na yan uwanmu a waɗanda suka cika alkawari, wato ainihin waɗanda suka yi shahada, mu ziyarce su, mai masu addu'a, kuma mu roƙi Allah ga kawo kanmu albarkacin su kafin mu wuce. Wani lokaci insha Allah ko ya yi wa jawabi, amma dai nan insha Allah ko addu'o'i ne na mu insha Allah mu wuce. Kuma dai har ma mun riga mun yi addu'o'in da ziyara tun kafin a miƙa abin magana. Wannan wata alama ce a kan hanya. Wato idan kana tafiya zuwa wani wuri, akwai wasu alamomi da suka nuna sheka cewa hanyar da kake bi ita ce, wato dai hanyar da za ta kai ka wani wurin da zaka. To wannan alama ce babba cikin alamomi na tafiya ta barkin Allah ta'ala. Kuma Allah ta'ala ya gwada, ya yi mana jarabawa wadda ko da yanzu bata kare ba, amma wannan marra ta kamar shekara 2 wanda yake, amma kafin wannan lokacin ba mu gamu da jarabawa kamar irin ta ba. A lokacin da nake jin labarin abubuwan da suke faruwa, a nake gaya wanda nake da tuna da su a wannan lokacin cewa abubuwan da suka faru, wato ni ba su bani mamaki ba, amma na yi mamakin zuwan su da gaggawa. To amma tana iya wata alama ce ta cewa nasara ma ta kusa zuwa da gaggawa ne. Tabbas an jaraba mu, kuma waɗanda suka jaraba din sun iya ƙoƙarin su su ga cewa mun gaza. Na farko sun ɗauka dai idan suka buɗe wuta shi kenan kowa zai san inda ya nufa. To waƙiyan nan sai ta karyata su, sai suka buɗe wuta, duk irin wutan da suke iya buɗewa, sai jama'a da tafi bumbuntuwa suke, kuma ba su kan ko geza wani yayi ba. To wannan ya sa ainihin su akan sun san cewa jarabawa kam dai an riga an ci, kuma lalle an yi kokawa, kuma lalle mu muka kai. Na sha jin wani suna cewa wai ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. To mun fi ƙarfinta. Lalle in ka ce suwaye suka fi ƙarfin gwamnati, ga mu. Domin gwamnatin Iblis ce. Mu ko abin da muke cewa babu gwamnati sai ta Allah. To yaya kuwa gwamnatin Iblis za ta ba mu tsoro? Iyakan abin da suke da kenan abubuwa biyu, bindiga da mabudin arziki. Bindigan ba ta su bace, ba bindiga ba kayan su ba ne, ba kayan uban su ba ne. Bindiga din bindigan al'umma ne, al'umma ke da bindiga. Kuma arzikin kasa da suka riƙe mabudan suke tatsowa, suke azurta kawo kansu, suke taskacewa, su ma arzikin al'umma ne. Saboda haka mun san da bindigan da kuma arzikin da suke tatsa duk kayan al'umma ne wanda Allah ta'ala ya azurta al'umma nan da su, amma ba kayan su ba ne. Saboda haka ta yaya ne wanda ya riƙe kayan da ma ba nasa ba, barawo azzalimi, zai ɗauka cewa wai shi zai iya ba da tsoro? To iyakanta kenan, ya yi amfani da abin da yake iyawa, bindiga ya yi harbi, ba shi kenan ba, ya kuma gama kurkuku kuma ya kai, amma ba shi da jahannama. Wannan kuma waƙi lalle kam alhamdulillahi ga waɗanda aka jaraba, sawa'un wanda suke kurkuku ne ko waɗanda suke waje, duk Ba wanda ya gaza a cikin wannan jarabawa. Na waje waɗanda su suka fi mu na ciki sun gwada a zahira, sun gaskata wa Allah alkawarin nan da suka yi masa, inda aka buɗe wuta ko ba a samu wani ya ja baya ba. Kuma ballantana mu kuma da suka ɗauka kila irin takuran da suka yi mana, irin tsarewa da suka yi mana, suka takura mu, tana iya yiwuwa a irin abin da aka yi karin magana a ke cewa idan ruwa na cin mutum ko takobi wai ka bashi wace kama. To sai da suka samu irin wannan halin, sai suka miko takobi, sai muka harare su. Suka miko igiya aka kyamfa, suka miko duk abin da su iya yi, suka ga dai cewa ba buƙata, muka ce in dai wannan ne ku ci gaba. Sannan kuma ya zama ƙarshe din dole dole, ko mutum ya ko ya so, gaskiya ne sun yi saranda ne, kuma wannan ƙaramin saranda ne, da sannu babban saranda na nan tafe inda Allah ta'ala zai tabbatar da addininsa a doron ƙasa. Kuma ga gare mu kar mu ɗauka ƙarshen jarabawa shi kenan. Dama irin wannan jarabawa in ba manta ba, tun farkon wannan al'amari sun ta jarabawoyi iri-iri, kamu da ɗauri, kamu da ɗauri aka yi ta tai. To wannan karan ne suka gwada kisa, kuma da suka ga sun kisan shi ma duk wannan bai kai ba, har sai suka fara keta alfarma da cin mutunci da cin zarafin mata da yara, tsammanin cewa za su iya har zaka mu har mu zama mahaukata kamar su. Amma sai zama a zahiri duniya ta yi shaida faɗa ne aka yi tsakanin mahaukata da masu hankali. Sun nuna ma duniya gaba ɗaya su ne mahaukata, kuma mun nuna ma duniya gaba ɗaya muna da hankali, mun san abin da muke, kuma tsokanar su bata sa mun rasa hankulan mu ba. Muna nan daram akan abin da muka tsaya kai. Addini na Allah ne, mun tabbatar da cewa ƙasar nan da muke zaune a ciki Allah ta'ala ya halicce ta, kuma waɗannan da muke tsore akan wannan ƙasa Allah ya halicce mu, arzikin da ke birbishin ƙasar nan Allah ya yi. Waɗannan mutanen da suke riƙe da iko ba su yi halitta ba ma kuma su azarta halitta. Kuma mun tabbatar da cewa Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa ya aiko da manzonsa da saƙo. Saƙon nan shine musulunci, kuma musuluncin nan yana nan. Kuma mun tabbatar waɗannan mutane ba musuluncin suke ba. Saboda haka ba batun har abada ko mai za su yi kan cewa za mu musu biyayya. Babu gwamnati sai ta musulunci. Roƙonmu ga Allah ta'ala ya azurta waɗannan bayi nasa da aka karkashe a waƙoƙi daban-daban da karɓansu a matsayin shahidai, ya yafe masu, ya yafe ma iyayensu da 'ya'yan da suka bari a baya da zuriyarsu da iyalansu, ya kuma karɓi ayyukansu, ya riskar da su da rayayyu waɗanda yake azurtawa, kuma ya sa jinainansu su zama tamkar abin da zai ba da ruwa ga itaciyan tabbatan addini insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده.
Arzikin ƙasa wanda yanzu yake hannunsu, wanda ke arzikin ainihin na ƙasa ne, wanda kamar yadda za a samu a wani saurare arzikin da ake samu na ƙasa ana ba da cikakken bayaninsa ga dukkan al'umma. An misali a Libya, an san ko ganga nawa na fetur aka haƙa kowace rana, an san kuma nawa aka sayar, kuma an san inda kuɗin yake, kuma kowane ɗan ƙasa yana da kaso a ciki.
Yana ta mulki. To inda aka nesa wata na ya tsoro, suna ta jin tsoro. Sai wata na waɗansu maguna sun haɗu za su ɗan gasa wani abu haka babu wuta. To sai wani sada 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 ya ɗan leƙa wajen sarki. Yana son ya ɗan ɗebo wutar nan. Sai samu yana shararan bacci har ma ya sa da kansa akan matashi. To sai ya taɓa maki ya kai matashin bai ƙone ba. To sai ya zo a sada sada ya je ya zo da itacen da shi zai ƙone wuta. To shi kenan sai ga shi yadda tsoro ne mai kirkita ya dan kai hannu ya dan matsa da abin sai ya taushi da sanyi. Sai ya dawo ya ce ya ko al'umman maguna, wallahi wannan macuci ne ba wata wuta. Sai suka zubar da su fare ta ni gatura da sauransu da wanda suke zuba masa aiki. Sai ya ji ana hayaniya ana mun ji aikin ma'aikin sai fito ya ce mene sai kora ku da wuta. Sai suka ce kora da haka mun ga kana yadda kan zargi zuwa guje. To kurungus. To wannan da za su koyi darasi, bindigar nan ta sun ajiye ta waje ɗaya sun irin na zakaran nan. To Allah ya taimaka mun tuhumi asirin bindiga. Iya kanta za su ba da tsoro da ran da suka harbi ƙarshen su ya. Don ko ba za su iya bindige kowa a ƙasar nan su mallaki itatuwa da gine-gine ba. Kowa wallahi ko da za su buɗe wutan su ta doka su ta kisa ɗin ba su iya kashe kowa ba. Kuma ba su iya kashe mutum ɗaya ɗaya bisa ɗari na al'umma ba. Ba zai yiwu ba. Al'ummar nan akwai ta da sama da miliyan 150. Da mutane bai za su ce miliyan ɗaya ba za su rasa rayukansu ba, amma addini zai iya tabbata. Saboda haka mu da suka wannan wala su sun sani sarai sai da ya sani ya sa abin da nake faɗa cewa in ka lura ikonsa ba wai na wa'annan yawwa wa'annan taurarin da su gaggawa da wani lili kaɗin tsumma a kafaɗa ba, ba su ne ƙarfin sa. Ƙarfin sa shi ne ba da umarni a bi kuma ana jin sa ne saboda yawan bindiga. Shi kansa ya sani in ana yaƙi in komanda ya ce ma sojojinsa fire, suka ce we don't go fire. Yanzu da zaka ga ya cire wayannan abin da ya zuwa kuci. To sai suka harba. To ya kanta kenan ko abin da su iya yi. Kuma kurkuku ya kanta kenan kurkuku da jahannama. To wanda ke jin tsoron shiga wutan Allah ta'ala yaushe zai je tsoron wutan dan adam? Ko da ko wutan dan adam din tana da kuma zafin ta na Allah ta'ala. Saboda ita za ta kare, amma ta Allah ba. Saboda haka a wannan karon sun fahimci wani abu guda cewa yanzu dai ko dai su ƙyale su zura ido kuma addini ya haɓaka har ya tabbata, ko kuma su faɗa da shi ya murƙushe su ya tabbata. Hanyoyin nan biyu duka shi zai tabbata kuma insha Allah. To wannan kamar da nake faɗi wannan jaraba ce muka gamu da ba kuma yana nufin wai an ƙara jaraba ko kenan. A bisa gaskiya ma kamar yadda kuka sani a makaranta in ka ɗauko jarabawan aji biyu ya fi na aji ɗaya tsauri, na aji uku ya fi na biyu, haka nan haka nan. Saboda haka tunda muna ƙara gaba ne to jarabawoyin za su ƙara tsauri. Sai dai kuma insha Allah kamar yadda muka ci na ƙasa ƙasa ɗin can ma ana hawa ana ci har a cinye na ƙarshe. Wannan kuma roƙonmu ga Allah ta'ala ya gaggauta kawo mana wannan ba da jimawa. Muna godiya ga Allah ta'ala farko kafin kowa saboda ainihin taimakon da ya yi ya ba mu sabati, ya ƙarfafa zukatanmu da gwiwoyinmu har muka ga ƙarshen wannan fitina ko kuma ce wani ɓangare na ƙarshe, don har yanzu al'amari bai kare ba, don har yanzu akwai yan uwanmu kimanin 60 da yan kai waɗanda suke tsara a kurkuku. Sannan kuma muna miƙa godiyarmu ga yan uwa musulmi waɗanda suka tafi wanda ba su ja baya ɗin nan ba, wanda ke ainihin yanzu gaba ina yan shan mati Masu cewa haba ba dai girin girin ba, wannan menene, bari a buɗe wuta ka gani, to an buɗe an gani. To yanzu kuma za a je. Sauran kuma ya rage muku su ‘yan hasada ba da su muke ba. Ko da ke su ma ba muke ba, sai mu musu wa'azi. Ya kamata su gane cewa fada da Allah fada da wuya. Ba kuma wanda ya taɓa yi nasara. Fada da wannan harka wallahi fada da Allah ne. Tun daga inda ka ji mutum yana cewa Allahu akbar la ilaha illallah, yana cewa kuma Allah za a bi, manzon sa za a bi, wani sai ka zauna ka ce wai ai shi wannan kaza ne. Haba. Ina za ka je da wannan Allahu akbar la ilaha illallah gobe kiyama? Shi abin da shi yake Allahu akbar la ilaha illallah, kai kuma ka kaka ba mashi wani abu. Kuma har abin mamaki har ka iya samun ƙarfin halin ka ɗan bara masa haka shi kana gani. Kuma yana cewa Allahu akbar, yana cewa la ilaha illallah. Ya za ka yi da la ilaha illallah ya zo gobe kiyama? To alhamdulillah muna godiya ga su yan uwa da suka dake. Allah ta'ala ya ba mu sabati. Sannan kuma har wala ga dukkan waɗanda suka taimaka ta hana waɗannan azalumai su ƙone ta hanyoyi daban-daban, wasu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Alal misali kamar ƙungiyoyin nan na fafutuken kare haƙƙin bil'adama na gida da waje, musamman ma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta musulunci wadda ke da headquarter a London, wanda ke kusa za mu iya cewa cikin ƙungiyoyin ba da ta ba da gudunmawa ga wannan harka da taimakon al'amarin nan fiye da su. Musamman su suka yaɗa al'amarin nan a duk duniya ya zama kowa ya gaji. Sannan kuma da wasu ƙungiyoyi a gida wanda su ma suka taimaka. Wani abu mamaki ma har da waɗanda ƙungiyoyi wanda suke su ba su dai ta fuskacin haƙƙin bil'adama ne kawai, ba ta fuskacin ko addini ba ne, ba na ce ma ai wa'annan su musulmi ne, saboda haka su masu goyon bayan irin namu irin addini ne. A su kakan su gaskiya suka gani suka kuma tsaya suka ƙoƙari suka kare. Musamman ma dai an mutu a wannan akwai kamar su wata ƙungiya da ake ce mata ko Human Rights Monitor ne, wadda take da yadda a Kaduna, wanda su wani shi Festus Okoye yake ma jagoranci, da kuma mutane daban-daban waɗanda suka yi magana ta kafafe daban-daban na watsa labaru da na rubutu da na rediyo da masu hoto da sauransu wajen yaya da wannan al'amari da neman cewa lallai a yi adalci, da kuma su ma kafafen watsa labaru wanda suka dinga watsawa musamman ma na waje. Don da farko al'amari na cikin gida sun rabu kashi biyu, da masu shan maki da masu yin gum da baki, amma ƙarshen al'amari kusan duk bakin kafafen watsa labarun ƙasar nan ya zo ɗaya akan cewa lallai an zalunce mu kuma lallai a yi adalci. To duk muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma da wa'anda ba an ambata ba, wa'anda kuma wasu sukan yi ba faɗa a kafafen da za a ji, amma sun yi nasu ƙoƙari su kai su komo har kuma a suka ga cewa al'amari ya kawo ƙarshe. Su kuma azzalumai to sai mu musu nasiha kamar yadda muka yi musu yan mintoci kan da suka wuce, cewa ya kamata su ma idan suka yi la'akari da abubuwan da suka faru su ga cewa to ya ishe su wannan da wanda sun riga suka yi ya isa haka. Amma kuma in sun komo su tabbata kamar yadda Allah ya yi na farko da farko, to shi ma zai komo. Wa in kuntum udin wannan kuma ya rage nasu. Addu'an mu Allah ta'ala ya karɓi shahadan ƴan uwanmu da aka karkashe, ya karɓe su a matsayin shahidai, ya yafe musu zunubansu, ya kuma amfani da jinainan su wajen tabbatar da wannan addini, kuma ya ba ƴan uwansu makusanta, iyalansu da ƴaƴansu da iyayensu dauriya na jure wannan al'amari, kuma ya masu kyakkyawan sakamako a duniya da kuma a lahira. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake mun na fito a daidai wani lokaci mawuyaci Ramadana, wanda yake ayyuka dama mun saba kusan Ramadana mu mukan dan yanke ne mu taron wayansu abubuwa haka dai haka da daddare kuma da rana dan huta, saboda haka akan bari sai bayan sallah. Ina ganin dai ya zama wajibi mu ce kusan dai wasu abubuwa ne sai dai bayan sallah saboda shigowar Ramadana insha Allah. To da fatan Allah ta'ala ya kai Duk kowa gida lafiya. Kuma tun da wannan ya zo daidai farkon Ramadana, ga nasiha na cewa ƙara ƙaimi wajen yin tarbiyya ta ruhi. Don an taɓa an ce manzo Allah mai tsira da aminci wata rana an taɓa dawowa daga fagen fama, sai ya ce an dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu za a shiga babba. To su kusa daga fagen fama suka fito inda ake kashe mu, ake haɗu mu, ake tsara mutum a kashe, amma kuma sai aka ce wannan shine ƙarami, wa yanzu kuma za a shiga babba. Sai ya suka ce yaki to dawa, sai ce yaki da rai, wato mai yaki ya kiran sa yi ƙoƙari wajen ibadodi da kauce ma'aikata miyagun ayyuka da lizartan kyawawa. Wani shi ne babban jihadi. Gare mu da muka fito daga wannan jaraba, musamman dai ga yan uwana da suke kusa da ni, Alhaji Ɗanlami, Malam Bakar Abdullahi da Malam Muhammad Shitu, wanda yau muka fito makaranta. Sai mu ce mu yana jin namu zai ɗan fi wahala fiye da mako, saboda a cikin inda muke kam lallai ka ba ma ba don ko ba da na ci an kiyaye fito din. Dukan na shirya yin Ramadana na 10 kenan a kurkuku, don na riga na sami tara kyawawa a baya. To amma kuma sai ana gobe za a fara Ramadana, suka ce to shi kenan. Har suna cewa to wai saboda wai darajar wannan alfarma, ai wata mai farma, sai ya ni tara na riga na yi tara a ciki. Ni na riga na gama shi na goma ɗin. To Allah ta'ala ya taimake mu a ƙara kaimi wajen ibadodi, kuma insha Allah sai bayan an samu wannan riyada, to bayan sallah kuma sai a koma fagen fama a shiga fafata.
Kun ji kun aduwan malam Zakzaky gashi yau ya dawo. Bismillahi Rahman Rabbi mai kudura. Malikul mulki Allah mulkinka ya fassara. Idan gama wani mai mulkin da ake ga ya gagara, idan ya so rabu sai ya kashe shi cikin dare ɗaya tamkar bawo. Rabbi salli ala nabiyillahi al-Mustafa da ahlul bait alaye na masu kyawun sifa. A immatu ahlul baiti a yaban kuna dukufa. Wanda duk baya ƙaunar ku shurafa uce masa ya gama yawo. Yau ina ‘yan tashi tashi ko ku zo ku biya, wata sunanta tabar markunya da zanibiya. Abinda yasa ba ku ji tuntunin na malai tafiya. Bisa yarjewar Allah kuma gashi ya mini yau na dawo. Sannan fara yaban kuraka ni a nan gurin na biya. Da ke mu sai gaisuwa mai wa shehu ban gajiya. Lafiya. Mun yi bai'a mun ji labbai ka ji daɗin kiran da kai yiwo. Yehuhu gwamnati sun sha kunya idan duniya. Sun tsare malam El-Zakzaky malamin shirya. Ke kika tsokana kuma kin riga shi kin gajiya. Dan ku ji na gaya muku ƙarshen kuma Allah ya kawo.
A kowar da an ka buga a tsakanin ki da malam fa an ka ɗaga. Sai an ka ɗaga sama sosai kana an ka buga. An buga shi a daka gaban kowa, mutane suna miki. A da da farko kai ka ce sai sun kashe mu duka. A da da farko kai ka ce sai sun kashe mu duka. Kisa da ɗaure kai ka ce ta jawwale a haka. Gashi sun ɗauki kaskanci, malam fa ya ɗaukaka. Na yi murnar tsare malam da aka yi daman bare ya dawo. Abin da ya sa na ce muku na yi murna da kama Imam, dan tsare Shehu ɗin ya jawo ɗaukakar Islam. Dan tsare Shehu ɗin ya jawo ɗaukakar Islam. Ya daɗa mana kuma da yawan masoya Imam. Ya daɗa mana kuma da yawan masoya Imam. Sai ni gani na tsare malam El-Zakzaky ɗaukaka ya jawo. Da kuɗin ku kun saya mara farin jinin duniya. Kun saya mara farin jini a cikin garin Zaria. Ko ina ya wuce faɗi ake ka gama lafiya. Mun yi murnar sakin ka da an kai Zakzaki, marhaban da ka dawo. Kun kashe miliyoyin nairori ku ɓata shi ma. Kun yi amfani da miyagun karnukan malama. Kun nufin ku haɗa mu da al'umma gari rigima. Kun nufin ku haɗa mu da al'ummar gari rigima. Amma ina bai yiwu ƴaƴayen mikiya sun gagar shawo. Yau ina su janar mai tsage shugaban kamar. Yau ina su janar mai tsage shugaban sauke. Ta wuce lahira da Zakzaki nan ku gan shi nace. Masu murna da kamun baba kafar ku sai ta kace. Ajalin mai karar kwana Shehu mai yanke dukai kawo. Yau ina su janar mai tsage shugaban sauke. Ta wuce lahira ga Zakzaki nan ku gani shi nace. Masu murna da kamun baba kafar ku sai ta tafi. Asalin mai tsarar kwana Shehu mai yanke dukai kawo. Tuntuni na gaya wa Abacha lura kar ka sake. Tuntuni na gaya wa Abacha ka san fa'in da kake. Duk da gabo kake tsaya matsayin ka kar ka zake. Kar ka ɗauki zigar makusanta kulfakar ka sake. Ta kai ka sa